Duk lokacin ko da aka sabawa Alƙur'an da sunnan manzo da karantarwa ta ainihin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, to al'umma suna cikin fitina. Kuma fitinan nan ba za ta ɗauke ba sai an koma. Manzan Allah na cewa iza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznabal baqari wa taraktumul jihad sallallahu alaikum zul la yanzuhu ankum hatta tarju ila dinikum. Manzo sallallahu yake cewa iza tabaya'tum bil'ina, ku musulmi idan ku koma kuna cinikin ina, a dunkule cinikin ina yana da faɗi da kakasuwan shi, shine neman dukiya ta hanyar haramun ta kowace hanya, halal ne haram ne, kuna neman dukiya ta hanyar haramun ko ta hanyar halal, kuna neman dukiya. Wannan shine burin ku musulmi. Wa akhadhtum aznabal baqari, kuka riki binduna na shanu, mana kiyo a kiyo nama a ci nama. Wa raditum bizar, kuka yi da noma, a noma abinci a ci, a ci nama, ga kuɗi a hannu. Wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi da dukkan ma'anonin shi. Dan jihadi ya kasu kashi huɗu: jihadin nafs, jihadin shaitan, jihadin adu kufar kenan, jihadin munafiqin. Duk waɗannan nau'in jihadin muka bar su. Jihadin nafs kuma huɗu ne ya kasu shi ma. Akwai jihadin ta'alimi, jihadul amali, jihadin da'awi, jihadin sabr. Ba ma neman ilimin addini yadda ya kamata, ba ma kira tsakaninmu zuwa ga addini, ba ma ainihin aiki da addinin, ba ma kuma yin haƙuri wajen ɗaukan addinin da aiki da addinin da kira zuwa ga addini, ba ma haƙuri akan wannan. Muka koma holewa kawai, a ci abinci, a samu kuɗi, a kashe. Sai Allah ya ce zai ɗora mana ƙasƙanci, kuma ba zai cire shi ba sai mun kuma zuwa ga addini. La yanzuhu ankum hatta tarju ila dinikum, sai kuma zuwa ga addini.